Kano ta rikice bayan da aka ƙwace nasarar Abba Gida Gida aka ba Nasiru Yusuf Gawuna. A yau kotun sauraron ƙararrakin zaɓen Kano ta yanke hukunci kan shari'ar da jam'iyyar APC ta shigar da NNPP kan ƙalubalantar ta a nasarar da ɗan takararta Abba Kabir Yusuf ya yi a zaɓen da ya gabata, wanda suke tuhumar jam'iyyar da laifuffuka da suka haɗa da arangizon ƙuri'a, rashin halaccin ɗan takara kasancewarsa halastaccen ɗan jam'iyya, amfani da na'urar BVAS da sauran ƙorafe-ƙorafe. Ko da dai kotun ta yi watsi da sauran ƙorafe-ƙorafen, a ƙarshe ta tabbatar da Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen, sakamakon amincewa da kotun ta yi da batun arangizon ƙuri'a, inda ake zargin an yi arangizon ƙuri'a 160,000 yayin zaɓen da ƙuri'a marasa amfani, wanda kuma a zaɓen da ya gabata Abban ya ba wa Gawuna tazarar ƙuri'a 100,000 da 'yan kai. Da wannan kotu ta ayyana Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen tare da umartar hukumar zaɓe da ta karɓe shaidar lashe zaɓen daga hannun Abba ta bawa Gawuna. Sai dai bayan fitowa daga kotun ne an ji lauyan NNPP ɗin na ba da tabbacin ɗaukaka ƙara zuwa Court of Appeal, wanda kuma ya ba da tabbacin ba su gamsu da wannan shari'ar ba, akwai surƙulle a cikinta, domin a cewarsa kotun ce ta zama shaida ba tare da shaidu ba, ya kuma ba da tabbacin za su iya samun nasara domin ta saba irin wannan surƙullen Court of Appeal ta warware sa.